Ƙungiyar haɗakar matasa kenan na yankin arewacin jihar Neja, wato Niger North Youth Forum, a wata tattaunawa da suka gabatar na taron 'yan jarida domin nuna ɓacin ransu a kan katsalandan da ministan harkokin mata Uju Kennedy Ohanenye ta yi a kan ƙudurin kakakin majalisar jihar Neja, Barista Abdulmalik Sarkin Daji, na aurar da mata marayu guda 100 a mazaɓarsa na ƙaramar hukumar Mariga da ke jihar. Comrade Sahabi Mamuda Auna shi ne shugaban ƙungiyar, inda ya bayyana wa manema labarai dalilansu kamar haka.
Wannan taron ne ba don komai ba saboda mu kira mai girma shugaban ƙasar Najeriya, Senator Ahmed Bola Tinubu, da ya gaggauta ba tare da ɓata lokaci ba korar ministan mata na Najeriya. Ba don komai ba saboda katsalanda da shishigi da ta yi akan harkan addini da al'adunmu a matsayinmu na mutanen arewacin jihar Neja, a matsayinmu na mutanen jihar Neja, kuma a matsayinmu na mutanen arewaci a jihar Neja. Lamari ne ake na yin za a taimaka ma mutane mu. Aure dai a sponsoring a yi ma mutane aure saboda ƙasa ta samu zama lafiya, an yi a jihohi da yawa. Amma mu namu issue na Niger State, ba mu san menene interest ɗin ita minista akan sai da aure da ake son a jihar Niger na taimaka ma yara ba. Bayan wanga abu an daɗe ana yin shi. Sanin kowa ne a Mariga Local Government ta fi zama kowace local government da ta fi fuskantar ƙalubale na 'yan ta'adda. Garuruwa more than fiye da 80 mutane sun bar garuruwansu, sun bar abinci. Mutane suna neman abin da za su ci. Ba za su iya zuwa gona ba, ba za su iya yin kasuwanci ba, ba su da abin da za su ci. Maza ba za su iya biyan sadaki ba, iyaye ba za su iya yi ma yaran su kayan lefe ba. Wannan mutum bawan Allah musulmi ne, dan uwanmu, wakili ne. Mutane sun zo sun roke shi akan wannan yazo, ina son ya aure, ina son ya aure, ina son ya aure. Ya ce to zai taimaka saboda a je a aure. Da yara su ci gaba da gararan ba suna karuwanci saboda su nemi abin da za su ci, da a yi musu aure a riƙe su a gidajensu, menene mai girma minista ta fi so?
Ƙudurin kakakin majalisar dai ya janyo cece-kuce, inda da farko ministan harkokin mata ta ƙalubalanci lamarin tare da ƙorafin cewa yaran mata da za a aurar ba su kai munzali ba. Lamarin ya janyo cece-kuce a ƙasar a ɓangaren addini da sauran mabambanta ra'ayi. Kana ƙungiyar ta ce bincike ya nuna mata yaran ba wanda ta yi ƙasa da shekaru 18.
Menene interest ɗinta akan jihar Neja? Ba ta taɓa zuwa Neja ba. Yaranmu suna hannun 'yan bindiga. Ba ta taɓa zuwa ta ce ya za a dawo da su ba. Makarantunmu an kulle saboda in aka buɗe 'yan bindiga za su zo su kwashe yara. Ba ta taɓa zuwa ta ce ya za a buɗe waɗannan makarantu saboda mata su je makaranta ba. Kina magana akan future mata, bayan matan ba sa zuwa makaranta, an kulle makarantunsu. Waɗanda suke hannun 'yan Boko Haram yanzu, wasu su sun ciki, wasu su ba su da lafiya, wasu su an sako su, wasu su ba a sako su ba. Me take game da haka? Tun da ta zama minista ba ta taɓa zuwa jihar Neja ba. Ba mu da labarin cewa akwai wasu mata da ta taimaka mawa. Su waɗanga matan da mazajensu, wasu mazajensu 'yan sanda ne, wasu mazajensu wannan ne, 'yan sa kai ne, 'yan banga, wasu su kuma 'yan kasuwa ne. Yau an zo an kakashe su. Matayen ba su abin da za su yi, ba maza, babu sana'a. Me ta yi akan taimakon waɗannan mata da suka rasa mazajensu a jihar Neja? Ai sai ta zo ta taimaka ta kamun ta yi magana akan ita mai gudunmata. Yanzu muna kiranta akan ya zama wajibi ta zo jihar Neja. Matanmu da yaranmu da ke hannun 'yan bindiga ta zo ta kwato su. Ya zama wajibi makarantunmu da aka kulle ba don komai ba saboda 'yan bindiga, ta zo ta shiga gaba a je a buɗe su. Ya zama wajibi matan nan ta zo ta taimake su da sana'a. Ya za a yi ta taimake su? Ya zama wajibi ta ziyarci jihar Mariga, ta bi community ward by ward, polling unit by polling unit wanda aka haɗa aka zaɓi APC, ta zo ta zagaya ta san halin da mutane suke ciki. Tunda ta ce aiki take son ta yi, taimaka ma mata suke son ta yi, taimaka ma al'umma take son ta yi, to muna gayyatanta, ya zama ta wajibi ta zo Mariga Local Government a zo a buɗe makarantun nan da ita, kuma a shiga gaba a je a kwato yaranmu da matanmu da ke hannun waɗannan mutane.
A ƙarshe dai ƙungiyar ta buƙaci shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ya tsige ministan ko kuma ta fito ta yi bayanin janye matsayarta tare da ba da haƙuri, ko matasan su yi zuga su ziyarci ofishinta da niyyar zanga-zanga. Daga nan jihar Neja, Muhammad Sani Lawal Aduba.